Asali ana dangana mutum ne ga mahaifinsa, wani dan wani. To amma akan sami wanda shi ba ga mahaifin aka dangana shi ba, ya zamo an dangana shi ne ga kakansa. A yanzu misali kamar Ibn Malik mai Alfiya, wanda da an ce Ibn Malik kusan shi ake ɗauka, wanda shi Malik ɗin ba mahaifinsa ba ne, kakansa ne. Shi sunansa Muhammadu, sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifin nasa Malik, amma ake dangana shi ga kakan. Haka nan akwai wanda ake danganawa ga mahaifiya, akwai wanda ake danganawa ga wanda ya riƙe shi. To da irin wannan akwai. Shi ne dai za a bayani a nan don kada a fada cikin imuwa. Ya ce yunmali ummin kabani Afra'a wa ibn Buhainata bani Baira'a wa ibn Hamamatin wa jaddin ka Abi Ubaidatin lil jaddi Jarrahin sibi wa ibn Yazid wa ibn Jariya wa Ahmad ibn Hanbal wa Jariya ila tabani kantimal Miqdadi li Aswad wa ibn Amr al-Kindi wa anna to ya kasaba kenan ko. Yunmali abi li ummi, yunmali ummi, akwai a cikin marwaita wanda a maimakon a dangana su ga uba, wanda haka shine tsari, shine ka'ida, amma sai zama an dangana su ne ga mahaifiya. Kabani Afra, kamar 'ya'yan Afra'u, wanda za a yi ƙara bayani a kansu nan gaba, wanda su bani Afra ɗin nan sunan mahaifiyarsu ce, sunan mahaifiyarsu ne. A wabin Buhaina ko Ibn Buhainata, Buhainata ɗin wato mahaifiyarsa ce, sunansa Abdullahi Malik ibn, wato Abdullahi Malik. Bani Baira'a, haka nan kuma Banu Baira'a, Baira'a ɗin mahaifiyarsu ce, da ake dangana su daga ga mahaifiyarsu. Wanda Banu Baira'a ɗin akwai Salu, akwai Safwanu, akwai Suhailu, wanda duk mahaifinsu su uku sunan su Ibn Rabi'atul Fihri. Wa Ibn Hamama, ko kuma Bilal ibn Hamama, wanda mutumin Habasha, wanda yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah. To sunan mahaifinsa Rabahu, shi yasa Bilal ibn Rabahin ne, amma su da yawa ana dangana shi ga mahaifiyarsa a ce Bilal ibn Hamama. Wajen wani lokacin akan yi nisba ga kaka, ka Abi Ubaidata, kama Abi Ubaida, ɗaya daga cikin sahabbai, ɗaya daga cikin mutum 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna. In sibi ka dangana shi ne jaddi ga kaka, shi ne Jarrahu. Ana cewa Abu Ubaida tabnul Jarrah, wanda shi sunansa na hakika Amiru, sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan kakansa Jarrahu. Wato amma sai ya zamo ba a faɗar mahaifin nasa Abdullahi, sai dai a ce Abu Ubaida tabnul Jarrah. Wa Ibn Yazida, haka nan Ibn Yazida shine Majma'u Jariya, Majma'u ɗan Yazida ɗan Jariya. To Jariya ɗin kakansa ne, kakansa ne ba mahaifinsa ba, sunan mahaifinsa Yazidu. Wa Ahmad ibn Hanbali, ko ɗaya daga cikin shugabannin masabobi shine Imam Ahmad, wanda shi Ahmad sunan mahaifinsa Muhammadu, Hanbalu ɗin nan kakansa ne ba mahaifinsa ba, amma sau da yawa akan da ake ce Ahmad ibn Hanbali, ba za ka ji an ce Ahmad ibn Muhammadin ba. Wajariya ila tabanni, nisba takan gudana zuwa riƙewa a matsayin ɗa. Akan dangana mutum ga wanda ya riƙe shi a matsayin ɗansa, alhali ba shi ya haife shi ba. Ina misali, kan timan Miqdadi li Aswad, kamar yadda Miqdad ibn Aswad ake cewa Miqdad ibn Aswad, ɗaya daga cikin sahabbai, ake dangana shi ga Aswad. Aswad ba shi ya haife shi ba, amma shi ya riƙe shi, shi ya riƙe shi, wato Aswad dan Abdul. Wani Amrin Kindi, shi dan Amr ne. Miqdadu sunan mahaifinsa na hakika Amr ibn Salabat al-Kindi. To ilmu asbabul hadisi, sanin sabubban hadisi, wa tarihihi, da sanin tarihin hadisi, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci musamman a wajen gane nasihi da mansuhi. Wa ana bi asbabil hadisi tunqalu fihi huzi aw harijan aw tahassudu bi ba'd turuqihi
مثال الثاني
fi qawlihi al-haraj bir ramani tarihuhu yu'rafu bil qabliyya wa awwalin wa akhirin ba'diyya. Wa ana ka kula bi asbabil hadisi, da sabuban hadisi, wato dalilin da hadisi ya zo, me ya kawo har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar da aka ruwaito ta a matsayin hadisi.
Na'am.
Ko me ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya aikata abin da ya aikata wanda yake an ruwaito shi a matsayin hadisi. Tun fi wani lokacin ana ruwaitowa a cikin hadisi. Ina misali kamar hadisin huzi fursatan min miskin, ki ɗauko yanki na almiski, ki samo yanki sai ki sa a cikin almiski, sai ki bibi gurbin da jini ya taɓa a tufafinki. Wannan dalilin tambayar mace da ta yi tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ɗayan jinin haila yakan taɓa tufafinta, to ya za ta yi kenan? Manzo sallallahu alaihi wasallam ce in kin wanke sai ki sa almiski kuma ki bibi gurin. Ko kuma kamar hadisin tambayar wato ayyu zambi akbar, hadisin Abdullahi Mas'udin cewa ta manzo ayyu zambi akbar, wani laifi ne yafi girma. Ko kuma yadda mala'ika Jibril ya zo ya tambaya daga imani da musulunci da ihsani, wanda duk wannan an ciro dalilin faɗa hadisin a cikin hadisi. Au harija, wani lokacin daga waje ake fito da dalilin faɗar hadisi, kamar misali hadisin innamal a'malu binniyati, wanda a ciki ba a faɗi dalilin faɗar ba, amma dalilin da manzo Allah ya faɗi wannan shine muhajiru Ummi Qais. Akwai wani wanda ya hijira dan ya auri wata mace sunanta Ummu Qais.
Na'am. Na'am.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai ayyuka ana duban niyyar mai aiki, wanda ya hijira dan ya auri mace to hijirarsa ga auren mace ne, ba ruwan Allah da wannan hijira, ba za a ba shi lada ba akai. Au ta'asuru bi bari durki, wani lokacin dalilin zuwan hadisi yakan zo a sashen hanyoyi. Misalu sani, misali na biyu shine wanda yake ya zo a sashen hanyoyin fi kauli, yana cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alharaju min ramani. A ce mutum zai mori abu yana kasancewa ne da idan akwai yiwuwar a ce ya yi asara. Idan mutum ta yi asara abu, duk wani abu na moriya ya zo daga abin sai a ce nasa ne. Wanda wannan sai zama wata ka'ida babba da aka gina abubuwa da yawa a kai. Tarihin hadisi ya urafu bil qabliyya, ana saninsa da cewa kafin. Kamar misali manzala sallallahu alaihi wasallama ya hana mu baiwa alƙibla baya ko mu fuskance ta da al'auran mu idan muna nufin mai tsuguno. Sannan kuma na ga manzon Allah kafin wafatinsa da shekara ɗaya yana fuskanta, hadisin Jabiru. To kaga wannan qabla mautihi bi amin, an san tarihin wannan cewa manzon Allah ya fuskanci alƙiblar alhali yana halin tsuguno da shekara ɗaya, ya rage shekara ɗaya wafati. Wa awwal ko awwal, kamar awwal ma budi bihi min alwahyi ar-ru'ya salihah, hadisin Aisha. Wa ahir ko ahir, kamar kana ahirul amrayn min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tarkal wuru'i mimma massathu nar ba'adiyya, ko kuma bayan cewa wannan ya faru ne bayan kaza, kamar hadisin a Jariru wanda ya ruwaito cewa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shafa bisa hufi. Aka ce da shi, a kai ganin da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shafa a hufi ya afu ne kafin a saukar da suratul ma'ida ko bayanta? Sai Jariru ya ce ai ni kaina ban musulunta ba sai bayan da aka saukar da suratul ma'ida.
Na'am.
Kaga wannan ya nuna kenan ashe shafar da hufi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shafa bisa hufi da manzo Allah ya bayan an saukar da ayar da take faɗar ya lazina mun za ku ila salati, ashe ayar bata shafe shafa bisa hufi ba kenan. To alhamdulillah, sai mu tashi kitabatul hadisi, rubuta hadisi.
Allah ya saka da
Wannan shine abokin karawa Farazdaq.
Ne?
Shine abokin karawa Farazdaq.
Wanne?
Wannan Jariru.
A'a, wannan sahabi, wancan ne ya haɗa shi da sahabi. Wancan ai wannan sahabi ne, wancan ko ba sahabi ba ne. To ina za a tashi a wannan?
Babu juma'a.
Babu juma'a ce. To bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
To bismillah rahmanir rahim.
Babu juma'a.
Wannan babi ne a game da sallar juma'a. Wannan babi ne a game da sallar juma'a.
An Sahal bin Sa'ad Sa'idi.
An karɓo daga Salim Sa'adin wanda yake daga Banu Sa'id.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن رجالا.
Cewa wasu mutane.
تماروا في منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sun yi jayayya a game da mimbarin manzo sallallahu alaihi wasallama.
من أي عود هو.
Daga wani itace aka yi mimbarin.
فقال سهل.
Salu misali sai Salun da ya ce.
من طرفاء الغابة.
Daga itacen ƙarfa da yake a sokokin Madina.
وقد رأيت رسول الله.
Hakika na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ƙarfa itace ne mai kaya, itace ne wanda yake yana da kaya. To da so da yawa wasu kan fassara shi da cewa kamar gawo yake. To hakika na ga manzo sallallahu alaihi wasallama.
قام عليه.
Ya tsaya a kansa.
فكبر.
Ya yi kabbara.
وكبر الناس.
Mutane suka yi kabbara bayansa.
وهو على المنبر.
Alhali yana kan mimbarin.
ثم ركع.
Sai dan kuma ya ruku'u.
فنزل القهقرة.
Ya sauko ƙahƙara da baya da baya.
حتى سجد في أصل المنبر.
Har ya sujada a asalin a gindin mimbarin.
ثم عاد.
Sannan ya koma.
حتى فرغ من آخر صلاته.
Ya koma kan mimbarin, ya karatu yana kan mimbarin, ya ruku'u yana kan mimbarin, kuma da ya dago daga ruku'u sai ya sauko da baya da baya, ya sujada a gindin mimbarin har ya gama daga ƙarshen sallarsa.
ثم أقبل على الناس.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci mutane.
فقال.
Ya ce da su: Ya ku jama'a.
يا أيها الناس. إنما صنعت هذا.
Na aikata wannan ne.
لتأتمنوا بي.
Lita'atammu bi, ana cewa itamma ya yi koyi, lita'atammu bi, don ku koyi da ni.
ولتعلموا صلاتي.
Don ku sanya sallata take.
وفي لفظ.
Ga wani lafazi.
فصلى وهو عليها.
Ya salla alhali yana kan wannan mimbarin.
ثم كبر عليها.
Sannan ya kabbara a kan mimbarin.
ثم ركع.
Sannan ya ruku'u.
وهو عليها.
Alhali yana kan mimbarin.
ثم أنزل القهقرة.
Sannan nazalar ƙaƙara, sannan ya sauko da baya da baya. Wanda hadisin nan Buhari ya ruwaito shi har waje uku, a Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, Abu Dawud ya ruwaito shi waje ɗaya, Nasa'i ma waje ɗaya, Ibn Majah ma waje ɗaya. Amma sun littattafan da shida, Tirmidhi ne kaɗai bai ruwaito hadisin ba. Malamai suke cewa wannan hadisin sai a ga kamar ya fi dacewa da a ce shi mai wannan littafin Maƙadisi ya ambace shi a babin limanci, amma abin da ya sa ya faɗe shi a wannan babin dan dalilai biyu. Na farko dai dan bayanin lamarin mimbari, bayanu sha'anil mimbari, dan yi bayanin sha'anin mimbari. To kuma a dalili na biyu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan sallar bisa fuskar nan da aka ambata, yayi ne da cewa dan a koya, dan su sanya sallarsa take. Wannan ko manufar dangane da sallar Juma'a ta fi isa matuƙa fiye da sauran salloli, fiye da sauran salloli. Shi sahabin da ya ruwaito wannan, Sahabin da Sa'adin, sahabi ne dan sahabi. Da aka ce Sa'idi, nisba ne zuwa Sa'ida tun kabin daga kabilun Hazraj daga mutanen Madina. Da asalinsa sunansa Hazun, tudu. Sai manzo Allah ya ce a'a, Sahal sunanka Sahal, ba mai wuya ba, tudu wuyar hawa ne da shi. To wato an ce shi sanda manzo Allah ya wafati yana ɗan shekara 15, kuma hadisan da aka ruwaito nasa sun kai guda 188, wanda Buhari da Muslim sun ruwaito hadisansa guda 28. Buhari kuma shi kadai ya ruwaito hadisansa 11, amma Muslim bai ruwaito wani hadisi nasa shi kadai ba, sai dai hadisan da suka ruwaito tare da Buhari guda 28. An ce shi ne ƙarshen sahabin da ya mutu a Madina a wata ruwaya, dan ya mutu hijira tana da shekaru 88, wato bayan wafatin Annabi da shekaru 78 kenan. In an ce sanda manzo Allah ya wafati yana ɗan shekara 15, kaga sanda ya wafati kenan yana da shekaru 90 har da uku.
Na'am.
Akwai kauli ma da cewa sanda ya wafati a hijira ta 91 ne, wanda Taqiyuddin Ibn, wato Ibn Daqiq al ya yi yanke da haka. Shi yasa akwai ruwa da cewa ma sanda ya mutu ya kai shekara 100. To.
عن عبد الله بن
An karɓar daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su,
رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جاء منكم الجمعة
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce, wanda duk yake nufin ya zo juma'a daga cikinku to ye wanka, ye wanka.
فليغتسل.
Wanda wannan hadisin wato Buhari ya ruwaito shi har waje uku, Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, Tirmidhi waje ɗaya, Nasa'i ya ruwaito shi shi ma har waje uku, Ibn Majah ma ya ruwaito shi waje ɗaya. Yasa hadisin nan duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi in banda Abu Dawuda. Abu Dawuda ne bai ruwaito ba. To, an karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, wato wannan ba da yake nuna ana buƙatar wani za shi juma'a yi wanka.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله
Na'am.
Wato mafi yawa ko umarni asali a cikinsa a ce wajabci, amma kuma wasu dalilai sun sa inda a ran muka karanta a kitabun risala na Imami Shafi cewa malamai da yawa sun ɗauki wannan umarnin bisa cewa an so ne ba wajibi ba.
Na'am.
Saboda hadisin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara da gare shi, sanda ya zo masallaci Sayyidina Umar yana huɗu ba, Sayyidina Umar ya ce ya kuke jinkirin zuwa juma'a sai an fara huɗu ba? Sai na Usman ya ce ai abin da ya faru ina kasuwa ne na ji an yi kira shi ne sai ne maza ne alwala na taho. Sai na Umar ya ce alwala ma kaɗai kai, bayan ko kasan manzo Allah yana umarni da ai wanka in za a juma'a. Sai na Umar bai ce masa sallar ka babu ba, ko dole sai ka je ka yi wanka.
Mm.
To daga nan malamai da yawa suka ce wannan umarnin na mandubanci ne.
Na'am.
Akwai kuma hadisai da yawa da dai aka kawo akan hujjar cewa wankan ba wajibi ba ne, kamar hadisin man tawarra'a fa biha wa ni'mat wa man iktasala fal ghuslu afralu.
Mm.
Hadisin da wato Ibn Hisham ma malamin nahwu ya kawo shi a sharhin Shuzur Zahab ko inda yake bayani akan cewa ni'ima fi'ili ce, tun daga shi an sa mata tattanis. Hadisin da yake Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun ruwaito shi. To ba to dai akwai hadisai daban-daban wanda yake suke nuna umarnin na mandubanci ne ba na fariyanci ba. Amma akwai wanda su suka tafi akan cewa lalle wato wajibi ne, cewa ai wankan wajibi ne saboda hadisi kamar hadisin da Abdullahi Umar ya ruwaito cewa wankan juma'a wajibi ne akan dukkan wanda yake ya balaga. Dukkan wanda yake ya balaga lalle ne ya wanka ranar juma'a. To
وعن جابر بن عبد الله
an karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, ko mu tashi nan ko ya ƙare ne?
رضي الله
Ai akwai wani hadisin ko mu fara a nan lokacin sallar yayi, sai tashi hadisi na uku kenan a wannan babu ko.
Akwai hadisi.
To alhamdulillah.